Madalla, sannan ku abokanan aiki, yau ma ga mu mun yi wato zabarin wani bazawari, mun zabaro shi kuma za mu ɗora. Kamar yadda al'adar shirin yake, a farko mukan ji ya aka aka haɗu, ya aka aka zauna har aka zo ma aka samu ƙaddara ce ko kuma ganganci. Baby Nice ke tare da ku a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, mu ne maka lale marhaban.
To masha Allah jama'a, assalamu alaikum.
Na'am. To ya aka yi aka haɗu da ita kanta gimbiyar?
Gaskiya ne, so lokacin da dai muka haɗu, kasancewar ni dai a matsayina na lokacin kafin na yi auren farko, ban da ra'ayin yin aure.
To, me yasa?
Ko alama, saboda kawai wani dalili nawa wanda bai wuce guda ɗaya zuwa biyu ba.
Na.
Dalili na farko, ina so in ɗora karatuna, in ga na samu abin da na samu.
Na. Haka ne.
Dalili na biyu kuma, ina so in ga ko ba komai na tsira da mahallin da zai kasance insha Allahu an gudu tare an tsira tare.
Ya zamana kana da ilimi, sannan kana da mahalli, kana da dai ka zama dai cikakken mutum kake so.
Yawwa, alhamdulillah. Yawwa, alhamdulillah. To kuma Allah da ikonsa daidai wani lokaci abokanai na sun yi ca, kowane a ce ga wannan ga wannan, waye ya mutu waye farko.
Na'am.
To Allah da ikonsa ni kuma ina kai wani lokacin har takan kai ma mai faɗa da mutum irin in ya fashi lalle kawai ana buƙatar sai kawai muna cikin tafiya sai kawai haka nan dai suna ganin cewa na cancanci na yin.
Akan sai kai aure? To amma su suna da auren da suke takura ka?
Saboda duba da alhamdulillah wani lokacin tattalin arziki bakin gwargwado sai godiyar Allah.
A ka ce lokacin a gari kake ma.
To eh, a to alhamdulillah dai. To Allah da ikonsa ana wannan yanayi su kansa dai sun yadda cewa lallai hakika zahiri ba zan yi ba.
To.
Ta Allah da ikonsa dai tashi nasa ikon sai mun kamo na ruwan sanyi.
To.
Me kuwa kamun ruwan sanyi? Ni dai dama harkar sana'a na cikin unguwa ne.
To.
So kuma ya kasance wacce Allah da ikon sai kadara auren namu makauciya ce a wurina. So ban taba nuna yawwa ita ma haka ban taɓa ba eh, so irin dai kawai a matsayina na makoci dai haka a zo su yanka wasu abubuwa dai irin ina kwana ina yini dai a da lafiya da sauransu da su ne dai ke haɗa mu.
‘Yar unguwa ce kenan. Kuma dama kun saba kuna magana da ita? Haka dai, Na zumuncin unguwa dai dai aka saba.
Yawwa, eh, zaman unguwa tunda kowa ya riƙe mutuncinsa dai, in ka riƙe mutuncinka dai za ga mafi akasari wanda suke kannai ne a wurin ka za su ga girman ka bakin gwargwado.
Haka ne. Sosai.
So a daidai wannan lokaci gaskiya abin da ya ja hankali na har na tsunduma iya wuya.
Wato ka je iya wuya.
Eh, to bakin gwargwado gaskiya ne sosai kuwa.
Kai ka san ka tsandama ma kenan. Eh.
Nakan ji jama'a suna cewa ka so mai son ka.
Haka.
To wannan al'amari shine rinjaye ni. Gaskiyar magana kamar da na gaya maki farko ban da ra'ayin yin, amma wannan lokacin irin alamomi da na gani. So a da na san cewa irin a da lafiya ko sanda zuwa ko ina ka ya dai da sauransu. So sai wannan lokacin kuma sai na ga akwai bambanci.
An tafi ƙara kenan.
Yawwa, an samu canje-canje da dama. Kuma ya zama ko makaranta ta fito za ta tafi dole sai ta biyo ta wurina. Waye mutuwa ya farko dai sannan ta tafi. To Allah da ikonsa dai wannan dai alamomi tunda kafin da ka gama ce ta furta ma cewa tana son ka za a ɗauki dogon lokaci.
Haka ne.
To wayannan dalilai na kalla sai na ce to ni bari in isa mata da saƙonta. Shikenan sai na ɗan rubuta, na ɗan yi rubutu a takarda, ta fito za ta tafi makaranta sai na ce to ga wannan saƙon amma kar ki duba shi sai kin dawo gida.
Amma misali, ni da ma sauraro ma ce, alamomin da ta nuna ita ma ta yi rubutun ko kuma kai ne?
Na'am. Mm. Ba rubutu, kawai dai irin yanayin yadda na ga canje-canje irin kuma kulawa haka da sauransu.
Da take baka?
Yawwa, wanda irin abin da ya shafi ko wani abu mai daɗi ta samu burin ta kawai ta kawo ta ga ta zo ta ci min bismillah in kuma wani abu na samu a'a ta san ba zan cin ba kawai dai ta min wannan so wanda da kuma na san babu wannan.
Kamar wace kulawa kenan? Kana ci kenan kuma. Ba wannan.
Yawwa, to kuma kamar irin abin da na gaya miki na cewa irin in za ta makaranta ina za ta ko ina za ta bi dai burin ta dai ta ga ta leko ta ɓangare na ta gaya nake.
Na'am.
So kuma idan aka ce wani abu na samu canji ko na sai wani abu wanda za a yi farin ciki da shi ita ce mutum ta farko.
Za ta ya kamar nan.
Yau wanda dama mafi akasari wani lokacin turo yara ma za ta yi ku leƙa ku gani wani na nan. So irin waɗannan abubuwan da su ne suka ja hankali na. Sai kuma na la'akari da wannan karin magana na Bahaushe wanda ni kuma na ba da kai bori ya hau.
Tafa.
To ana cikin wannan yanayi da na rubuta mata wannan sako nawa yawwa sai ta dawo daga makaranta.
Ka ce sai ta je gida.
Bayan ta dawo ta duba da kanta sai ta zo wurina. Tana dariya ta ce na ga abin da ka rubuta.
Me ka rubuta?
Ni a wannan lokacin ina jin abin na rubuta wannan baiwar Allah mai ilimi da karanci zan so a ce ta zama daga cikin iyalaina.
Tofa, wato haka ka rubuta.
Eh, to wani lokaci Sai ta zo min da saƙonta a bayyane, ta ce to ita ba rubutu za ta yi ba.
Eh.
Ta yi farin ciki da wannan saƙo, Ta yi farin ciki da wannan saƙo.
Dama tun da dama ita kawo kanta take. Na'am.
Allah ya tabbata mana da alheri, na ce amin. To wannan lokaci al'amura suka canja, ya zama irin yanayin da ake zuwa wurina ya ƙara girmama. To ana wannan cikumar da In mafi akasari gaskiya ita ke zuwa.
Ita ke zuwa zance ke. Tunda kai sana'a kana shago.
Yawwa, cikin unguwa ne.
Eh, in ta zo sai a yi zancen.
To sai a ɗanyi abin da za a yi, jama'a sun zo kuma a ƙaurace, sai zuwa irin dama ta san lokuta da mafi akasari da jama'a ba su fiye zirga zirga wurina ba.
Da aka
To shikenan, wannan yanayi da ake ta tafiya. To ita kuma ta a can gefe ban san ita ma kuma tana kan hanya ba.
To, ita ma ta kamu.
Ita ma dai to
Ka ce dai kai sele ne a lokacin.
Alamomi dai suna ta ɗan bayyana, wanda akwai lokacin da ta ɗebo man hotuna haka ta zube.
Ita wancan kenan.
Eh, to kuma gaskiya abin da yasa gaskiya ban amince da al'amuranta ba, yanayin ɗabi'unta da tarbiyyarta gaskiya bai daidai da rayuwata ba.
Amma wace ce ta fara?
Ya, ita waccan ta farkon.
Ita ta fara?
Ita ce ta fara.
Ta kawo hotuna da komai.
Yawa, ta kawo hotuna ta zube min.
Sai baka bata fuska ba.
Ban nuna alamun wani cewa ga karɓuwarta a gare ni ba.
Haka.
So saboda ni dai a tsarin rayuwata ina buƙatar mace mai addini daidai misali, ilimin boko daidai misali. So bayan wannan irin kamalarta, darajar iyayenta, ma'ana dai manyan mutane ne, ko kuma irin wanda 'yan ba ruwa na ɗin nan da abin da yarinya ta ga dama kawai ta je ta aikata.
Kuma ba batun doguwa ko fara ko gajeriya ko siririya.
Kawai Ni buƙata ta mace mai addini cikin ikon Allah.
Waɗannan abin da ka lissafo su ne kai buƙatar ka a naka.
Yawwa, alhamdulillah, In tana wallahi duk muninta. Ƙarshe in za a sa kwando a kife ta saboda gajarta, to alhamdulillah buƙata ta ‘ya'yana in Allah ya bani su samu tarbiyya mai kyau. Wannan shine babban burina, saboda in ka samu mace ba zazzaga wacce bata san meye kanta ba, bare kuma darajar ƴaƴanta, bare darajar mai gidanta, to ai kai babba asara duniya da lahira. Tunda Allah subhanahu wataala da yana gaya mana cewa duk mutumin da ya kasance ya yi aure to ya cika rabin addinin sa, sai kuma ya ƙoƙari ya karasa rabin. To kin ga idan ka samu wacce take a karkace, ta zo kullum ta rigitsa maka lissafi, to yaya za ka karasa wannan rabin addinin naka?
Gaskiya.
To wannan shi nake dubawa in tsaya in nazari a cikin al'amura na, tunda shi aure ba wai abu ne wanda za a yi kamar cin kasuwa ka je ka dawo.
A je a dawo.
Yawwa, to shi yasa wannan dalili ban ba ta kai tun wannan lokacin ba, amma na daɗe da ganin irin alamominta dan ta mafi wannan gaskiya.
Zaƙewa.
Yawwa, tunda kamar yadda na ga miki ta ɗebo hotuna ta kama a ta sake ɗauko wasu ta kamun da dai ta gaban ɗauki ko ɗaya ba. To karo na uku da na fahimci cewa al'amuran nata ta ya nisa, sai na ce to bari dai in yi abu guda ɗaya. Sai na ce kai, amma wannan hoton ya yi kyau, ina ma a ce za a bani. Ta ce ai ka wuce wannan Ya yi kyau bakin gwargwado dai gaskiya, sai dai kuma yanayin shigar da ta wajen yin hoton shi ma kuma dai ya nuna cewa hakika dai tarbiyyar da sai a hankali.
Kuma yayi kyau din ne ko? shi ma To.
Tunda kin san wasu iyayen zaki ga ba su damu da komai 'ya'yansu za su yi ba. To wannan dalili yasa gaskiya ban nuna goyon bayana akan ta ba. To ana haka ina ji ranar farko da na isar da wannan saƙo, rana ta biyu tunda ina jin dama makarantar su ɗaya Islamiyya. So kawai sai wasu ƙawayenta, kin san mafi akasari abin da na fahimta ku in ɓangaren wannan al'amarin ne ba ku da sirri. To wannan dalili yawwa, kuma dama kusan in ce jira ake.
yasa to ai ka san ita soyayya
Kafin wani lokaci sai na ji labari har ya bayyana cewa ta ɓangaren, tunda dama yaran makarantar nasu suna dan zuwa sayan wasu abubuwan wuri na haka. To kawai sai ake cewa, sai na ji irin ana kuskus, wance wane ne saurayinta. Sai na ce ikon Allah, labarin har ya kai haka? To inda ya taƙaice muke a wannan lokaci, wannan rana ta zo, ita kuma wannan wacce na fitar ta zo.
To.
Amma ita wannan ita ta fara zuwa, tana ciki wuri.
An haɗa kwalabo kenan.
Tana wuri na, ni ma kuma na san za a iya haifar da makamancin wannan yanayin.
Tunda Kuma kai gashi kai zuwa zancen ake.
sun haɗu. Ban taɓa nuna ita wannan ta farkon, ban taɓa nuna mata cewa ga wani dalili zai kawo ni wurin ta ba, sai dai kawai ta zo mai yan maganganun da za mu yi kawai ta saka ta tafi. To na lokaci da ta zo, ita wacce na fitar ɗin, ita ta zo daga baya.
Mai hoto ce dai ta zo a farko.
Yawwa, ita ce ta zo farko. To ta zo shigowa ta ganta sai ta wuce, sai ta tsaya daidai wando haka. Mai shagon nan ina wuni?
In ji da ka fitar.
Ita wacce na fitar ɗin, ina gajiya? Na ce alhamdulillah, an dawo makarantar? Ta ce lafiya lau. Ce to masha Allah. Sai ta wuce ta tafi. To bayan ita ma wannan ta tafi, ita kuma tana nan, na fahimci dai akwai yanayin canji a fuska da kuma yanayin jiki. To bayan mun gama abin da za a jikin yayi sanyi. To bayan mun gama abin da za mu yi ta tafi, zuwa can yamma sai ta sake dawowa.
Ito da ka fitar.
A'a, ita wannan ɗin Ta farkon, yawwa.
Mai hoto.
To bayan ta sake dawowa, ina ganin fuskar ta dai na san akwai alamar Bacin rai a tattare da ita. Sai ta ce zuwa ne raina a ɓace in gaya maka yarinyan nan ta ɗazu ce ta zo ta leƙo ka ko ka gaisa, wallahi ta fita daga cikin sha'ani na. Sai na ce to subhanallah, mai taimaki? Ce ɗazu baka ga wani harara ta take tana ma wani ciccin magani ba. Sai na ce Subhanallah, eh.
Kishiya ta.
To gaskiya ban kula ba, saboda ni ala kulli halin abin da na sa a gaba na shi nake yi.
Kai kuma ga ka kwamanda a tsakiya.
Ta zo. Mun gaisa a gaban ki ta tafi, ke ma kuma mun yi sallama kin tafi, da haka ba wani hukunci da zan yanke. Amma kafin in je ga kanta, dan Allah ki haƙuri, kin san wannan wuri na kasuwanci ne. Wannan abin da ya kasa daban, wannan ma abin da ya kashi daban, dan haka ki yi haƙuri dan Allah, amma kuma zan gaya mata, kuma insha Allah za a kiyaye. Ta ƙara jaddada, ka fa gaya mata.
Kace mata.
Na ce ai kamar ke kika faɗa da kanki. Ta wani lokaci ta juya ta tafi. To kwana ɗaya, biyu, uku sai aka sake haɗuwa da ayyan.
Aka sake wannan ki ci
Eh, aka sake haɗuwa. Wannan lokaci bata ce ba komai ba. Sai ta wuce ta tafi bata daɗe ba.
Kuma ka gaya mata?
Ban gaya mata ba, ai na san me ya kwanan zancen.
Eh.
Shikenan bayan ta tafi, washe gari sai ta sake dawowa. Wallahi ni na kasa gane me kake nufi a cikin wannan al'amarin.
In ji mai hoto?
Eh, in ji ta. Sai na ce to ai ban fahimci abin da kake nufi ba, fito fili ki gaya min. Ayo, me zan gaya maka bayan ka san komai? Ni yanzu abin da nake so, duk wani abu da ka sani nawa a hannunka, ka tattaro shi ka damun da kayana.
To.
Waye mutu waye farko?
Irin abin nan.
Eh, alamar da ranta ya ɓaci. Sai na ci haba baiwar Allah, me ya zafi haka? Ban taɓa ganin ki irin wannan yanayi ba. Sawa ranki ruwan sanyi, ki sassauta daga zafin da kika ɗauka. To in banda abinka, ina waye mutu waye farko, menene zaka zo ka ringa min wannan abin da ba shi kenan ba? Yarinyan nan kana gani duk sanda na zo wurin nan kanwace a wurina, in faɗa za mu ba wani nasara za ta yi a kaina ba.
Ta girme ta?
Eh, to kusan dai gaskiya dai a yanayin shekaru dai alamomi sun nuna akwai alaman girman sosai dai, kuma irin yanayin jiki haka, to ba za ka iya gane cewa wannan wace ce ta abin nan ba, sai dai ka kalli fuska kawai. To wannan lokaci da aka ta faru, sai na ce ki kwantar da hankalinki, in dai wannan ne, kamar yadda na ga maki farko, duk wani yaro da ke nan layin, Allah da ikonsa ina da iko da shi, ko wanda yake ciki a cikin sha'anina ko wanda baya shiga, insha Allah duk wani hukunci da kika san zan wa kannaina, to haka zan masa. Na ka kwantar da hankalinki. To ai ni gaskiya ni ba wannan dai nake so ba ma yanzu tukuna, tunda dai har yanzu ka kasa yin komai akai, duk wata ajiya da duk wani abu da ka san nawa a hannunka, ka bani kayana. Sai na ce to ni kuwa me naki a hannuna wanda na karɓa?
Ka manta da wancan hoto da ka
Na sani, na san shi ne take magana. Sai na ce ai ban san kina da wani abu a hannuna ba, baki taɓa min wata kyauta ba, ko ki kawo min wani abu na ci ba, to me kike da shi a wurina? Au ka ma manta. Sai na ce to kin san rayuwar ta yau da kullum sai a hankali. To shikenan, tuna min. Na ce to menene ka san na baka a nan wurin wanda na ɗauko su da yawa na zo na aje maka? Sai na ce na fahimta, ai tun farko da baki wahalar da kanki ba. Sai ki ga masa. Na ce in dai hoto ne, kwantar da hankalinki, zan sa a yi maki wani. A'a, ni ba na so, nawa nake so. Ki kwantar da hankalinki, zan kai ki wajen mai hoto ya yi maki wanda kike so. Ni ba na buƙata, kawai wanda na kawo maka shi nake so ka bani. Sai na ce to wannan hoto gaskiya baya kusa da ni. To yaushe za ka ba? Na ce ki kwantar da hankalinki, ke dai ba baƙuwa bace a wannan area. Dan haka duk sanda na ɗauko shi insha Allahu zai kasance a hannunki. To shikenan, da dai ta fahimci cewa ni ma dai kamar na ɗan fusata. To da ta tafi wannan lokacin ba ta sake dawowa ba, sai da aka wajen kwana 3 tukuna sannan sai ta dawo. Da ta zo kuma ba ta yi maganar hoton ba, sai ta kama wani ainihin magana. Ni kuma daidai wannan lokacin sai na ce to ajiyar nan naki yana nan ya gabato, in ɗauko miki?
To, a lokacin da ta so baka bata ba.
sai ta ce Yawwa.
Sai lokacin da bata
dan dai in ƙara kama ta dai a hannun kenan. Sai ta ce au, kana nufin baka so kenan ɗauko min za ka? Sai na ce a'a. To mai abu da abansa dan kura da kallabin kitse.
To.
Ke kika ce kina buƙatar kayanki, kuma dama ba ni na ce ki bani ba. Ɗaukowa kika yi, na ga yanayin yadda kika yi a tsarin hoton, na ce yayi kyau, na ce a bani. Kuma na kasance ina aje da shi kowane lokaci ina kallon sa. To kuma kin ce in baki kayanki, dan haka bayan da na iya dole in baki kayanki.
Kai daga sun kana kallon sa ko kuma dai
kawai dai to ai kin san ba zai yiwu a ce irin wannan Mutum ya zo ya nuna maka gashi abin nan, kuma ka zo daga baya ka nuna masa irin kishiya haka.
Ƙauna. To amma hakan ba zai zama yaudara ba?
A'a, ni in a gani na ba yaudara ba ne, tunda dai ta riga ta san abin da ke faruwa, tunda a makarantarsa ta samu labarin nan. Kuma ni dai a wannan lokacin ban da ra'ayin da zan ce in riƙe ainihin mace biyu a tashin farko, tunda ina ganin a gidan haya zan abin nan kasance. Burina idan Allah ya sa ina da mahalli babba wadatacce, dama ina da burin ajiye guda huɗu ne insha Allah. To kin ga wannan lokacin in na ce zan yi biyu, to na yaudari kaina.
To.
Sai na ce to gashi, kai yanzu bani za ka yi? Sai na ce a to ya zan ke da kayanki? Ta ce to shikenan, bari in je in dawo. To Allah da ikonsa bata dawo din ba, kuma bata karɓi hoton ba. Ana nan ana ta tafiya haka, wata rana kawai dai da ta zo kuma sai ta tarar da ni da wannan. Sai ta ce mai komin ajiyar nan. Sai na sa hannu haka dan a cikin yar bakan leda yake, sai na ɗauka, sai na miƙa mata, sai na ce na gode. Muka yi sallama ta tafi. To tun daga wannan lokacin kuma sai zuwan da take aure na ɗan ragu. Ni ma kuma na so hakan, tunda na san in za a jure da yin wannan, to ƙarshen ta wata rana Yawwa.
A samu matsala. Amma ita wannan bata nuna damuwarta ba.
Ko alama bata taɓa nuna ba, tunda dama nan ne ta zo ta tarar da mota da ita. Kuma kafin ma wannan furucin ya shiga tsakanina da ita, ta sha zuwa ta ganta a wurina.
Tana tana ganin.
To a wannan yanayi al'amura suka ci gaba da kankama bakin gwargwado. Na da muke akan ita wacce na fitar kenan.
Haka ne.
To Allah da ikonsa, gaskiyar magana sanda nake ƙoƙarin fara neman auren nan, ƙyalle ban saya da zaman cewa in aje na kayan lefe ko da zuman yin wani abu ba. Amma Allah da ikonsa zuwa wani lokaci buɗin da na gani, na taƙaice miki, ban taɓa ganin irinsa a baya ba. To nan ne na fahimci cewa eh lallai hakika in Allah ya tashi dafa maka ayin abu, to ba wani dogon lokaci za a ɗauka akan yinsa ba.
Haka ne.
Allah da ikonsa na zo na yi magana, na turo magabata na, aka yi dai abin da za a yi, aka sa rana. Ina taƙaice miki dai daga farkon soyayyar har izuwa ɗaura auren ba na jin ya haura wata 3.
Aka yi aka gama.
Aka yi aka gama. To ana nan rayuwa tana jujjuyawa yau da kullum. Sai kuma in dawo miki baya.
To.
A lokacin da muke wannan yanayin soyayya, akwai lokacin da na je gidansu, dama dai ɗaki ne ake ba mu a ciki. Tunda ni ba bako ba ne, gashi kuma na ƙara zama ɗan gida.
Kuke hira.
To a ƙarshe na zo zan yi sallama da ita in tafi, sai na tuna cewa lallai akwai saƙo mai muhimmanci da na daɗe ina son gaya mata, wanda kamata dai in faɗa ɗin ba sai lokacin da za a yi buƙaci abun ba sannan in ce gashi. Saƙon da nake son faɗa mata kuwa shine ba ni da mahallin da zan zauna, haya zan kama. Ina gaya mata sai na ga ta sun koyar da kai. Shiru har na gama magana da zan yi, bata ɗago kai ta kalle ni ba. Na yi magana, na yi magana, shiru.
To, daga gaya mata za ka zauna a gidan haya.
Eh, to ni ma kuma sai abin ya ɗan fusata ni. Sai kawai na sa kai na fita. Na zo na ce mami to sai da safe Allah ya ba mu alheri, mahaifiyarta ta kenan. Na fito na tafi. To, daga nan na je ni kaɗai na yi ta nazari a cikin wannan dare. In saka wannan in kwance, in saka in kwance. Har dai na nema wa kaina mafita. Mafitar kuwa ita ce wannan ba za mu daidaita da ita ba. Tun daga shi na yi maganan zan zauna haya, ta zo min da wannan nau'i.
Tun farko ta yi shiru,
To kuma ina ga in na kama gidan in ma dai ta ga bai mata ba, kuma a fara kwasar dashin tsiya.
Ta ko da wasu a ciki ba ita kaɗai ba.
Eh, ko a'a, ni dama gaskiya dai a wannan lokacin a ra'ayina kawai na fi son gidan da zan zauna ne kaɗai. Saboda ina ganin irin ƴan rigingimin da suke faruwa a irin in an kasance a gida da biyu ko uku ɗin nan haka. To wannan yasa ni dai na fi ra'ayin in zauna ne kaɗai. Kwana ɗaya, biyu, uku, wanda da lokuta da dama ni zan ainihin tura in ce a gaishe min da ita kafin in ta fito ta zo mu gaisa. To in ta zo sai ta ga ainihin canji a tattare da ni. Kuma sai da na wajen kwana 3 ban yi wannan aiki ba.
A haka.
Ranar ta fito sai ta ce zuwa ne in tambaye ka, sai na ce to Allah ya sa na sani. Dan Allah me yake faruwa ne daga canji a gare ka? Na ce ta ɓangare na kamar yaya? Ta ce to kaga dai da irin saƙonnin da muke isarwa tsakaninmu yau kwana kaza ban ji komai daga gare ka ba. Sai na ce to tunda kin ce tsakani da Allah zan gaya maki.
To, ma sauraro lokaci ya cin mana, ina ga haka za mu karkare duba da yanayin lokaci ga kuma abokanan aiki, sai dai in ce gare ku.